Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ki sani kina da daraja, kina da baiwa, kina da martaba, kina da kunya, kina da tausayi, sannan kuma kina da mutunci. To ki ƙoƙari ki adana waɗannan gwalagwalan abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi miki ki ƴa mace. Ƴa mace ba ƙaramin daraja gare ki ba. Kana tunanin kai ka yi yaudara ko kana tunanin ka je ka tsotse-tsotse ko ka yi tanɗe-tanɗe ko ka yi rungume-rungume, kai kuma naka na can a ninke a killace saboda tsabar wayo kai ka fi kowa wayo. Kama tudinu tadan, duk abin da kai ma 'yar wani kai ma sai an maka. Duk abin da kai ma ƙanwar wani sai an ma ƙanwarka. Duk abin da kai ma matar wani sai an ma matarka. Wannan malamai sun yi wannan bayanin kuma haka yake a rubuce. Saboda haka kowa ya kiyaye, kowa ya kiyaye wanda aka yi a baya a tuba, a nemi tuba wajen Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala mai gafara ne ko mai rahama ne, kuma zai gafarta maka kuma zai gafarta miki. Bazawara wadda ta taɓa yin aure ta fito daga gidan miji. Mun sha bayani cewa waɗannan bayin Allah barazana ne a cikin al'umma. Dole ne a tausaya musu, dole ne kuma a fito da hanyoyi wanda za a rage su a cikin al'umma saboda rashin samuwar ɓarna.
Kai, wai da gaske ne, tabbas nesa ta zo kusa.
Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Magana ba ta kai raƙumi azbin sai an gama da akala. Duk inda dokin azbin ya je, wata rana sai an ce da kunkuru barka da zuwa.
To ina mutanen Damagaram Zandar?
Albishirinku, albishirinku, albishirinku. Ku fara share hanya, kuna da babban bako.
Alƙawari cikon magana ne. Alƙawarin nan da ya muku na cewa zai zo.
Gashi nan zuwa, ya kintsa, ya shirya. Ranar 17 ga watan Fabrairu na shekara 2024 zai kwararo zuwa Damagaram Zandar. Wa kenan?
Fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan.
Wanda ingancin magungunansa ya sa ya shahara a faɗin duniya. Muna nufin Sha'aibu Akarami Mai Tilawa TV. Tabbas wanda kuke kallo a YouTube channel to zai shigo zuwa Damagaram Zandar.
Barka da zuwa, ya shigo kawai.
Domin kuwa ai mutanen Damagaram Zandar nashi ne, su ma nashi ne. Tuwo na maina, ruwa na Allah, kifi na Allah, masu cin sama na Allah.
Sati 2 cir Malam Sha'ibu Akarami zai muku a Damagaram Zandar.
Sati 2 yana ba da magungunan gargajiya irin na su istoma.
Ka ce istoma?
Tabbas faɗi ƙara, yana da ingantaccen magani na istoma.
Da na diabetes, da na tension wato hawan jini, da maganin sanyi, infection.
Tabbas maganin sanyi da basir da yaji ta kan maza. Har ma da abin da ya shafi ƙarfin maza.
Da na ƙarin ni'ima na mata.
Ga masu maƙwabtaka da Damagaram Zandar, kar ku damu, za a aika muku sako duk inda kuke kan duk irin maganin da kuke buƙata. A cikin sauƙi daga Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV. Tabbas mutanen Damagaram Zandar an sauku da karrama baki, sai kuma ga bakon naku ne. Ku da shi amana ne kenan, akwai wata alfarma da kuke da ita a wajen shi. To shi yasa ma ya zabge farashin magungunansa.
Ragi na musamman a domin ku.
Tabbas kamar maganin da kuke siya akan jaka 20 zai koma yanzu jaka 15. Kwarai kuwa.
Maganin da kuma kuke siya akan jaka 15 zai koma jaka 12.
To fa kun ji mutanen Damagaram Zandar, ku yi amfani da wannan dama. Kamar ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasar Nijar, kar ku damu, za a iya aiko muku da magani a cikin sauƙi. Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV. Oyoyo, barka da zuwa Damagaram Zandar. Mutanen Nijar, ku neme shi akan lambar waya 89398885.
Mutanen Najeriya.
Ku tuntuɓe shi akan lambar waya 08033983219. Ingantattun magungunan gargajiya daga Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV.
Kwanaki mun yi sanarwa ga zawarawa kuma alhamdulillahi Allah Subhanahu wa ta'ala ya cika mana burinmu da yawa daga ciki, ko in ce wasu daga ciki Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa yanzu haka suna gidan mazajensu. Su waɗanda muka yi hakan da su sun sani kuma suna tare da mu, sun san suna gidan mazajensu. Kamar yadda na faɗa, ba hurumi na ba ne, ba kuma ƙa'ida ta bace cewa duk macen da ta ce tana neman mijin aure sai na fito na sa hotonta ko in ce gashi ta yi aure, ga ta ita ce ta aure ka. A'a, in Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa ki da wanda kuke so, kuka daidaita juna, kuka yi aure cikin sirri, wannan shi ne abin da ake so. Amma buƙatar muna nema wanda za mu yayata ga wanda take da buƙata za ta iya shigowa, abin da Allah ne, ba san yadda Allah zai yi ba. Mun aurar da 'yan mata, mun aurar da zawarawa a cikin wannan shekara ta miladiyya da ta gabata. A yanzu kuma An dawo fage, ba fasawa zamuyi ba. A yanzu haka akwai masu neman zawarawa, amma kullum muna jaddadawa, idan auren kike so don Allah, auren ibada, ba auren ƙarya ba, ba auren na ji na gani ba, ba auren kisisina ba, ba auren sai an mun kaza ba. Aure na Allah, aure na ibada, irin na magabata, babu ƙarya a ciki. Sannan shi wanda za a baki ba ma za ki san ko shi waye ba, sai kun haɗu kun tattauna. Bacin binciken da muka yi, ke ma za ki naki. Bacin binciken da muka yi a kan shi, ke ma za ki dasa a naki. Wannan shi ne abin da muke ga bazawara wadda bata wuce tana da ɗa ɗaya ba. Idan kin ji wannan sanarwar kuma kina da buƙatar aure, ga lamba nan sai ki tuntuɓe ni ta WhatsApp. Sauran bayanin za ki ji. Allah ka aurar da zawarawanmu. Allah ka aurar da 'yan matanmu. Duk wadda take neman aure, take son ta yi aure tsakaninta da Allah, lillahi wa rasuli, aure ibada ba aure al'ada ba. Allah ka fito mata da miji na gari a cikin wannan lokacin. Duk namijin da yake son aure tsakaninsa da Allah, lillahi wa rasulihi, aure ibada ba aure al'ada ba, Allah ka fito masa da mace ta gari. Wanda yake son ƙari, Allah ka ƙara masa. Idan ɗaya gare shi yake son ƙari ta zama biyu, Allah ka ba shi. Idan biyu gare shi yake so su zama uku, Allah ka ƙara masa. Idan uku gare shi yake son huɗu, Allah ka ƙara masa, ka ƙaro mana albarka, ka yaye mana dukkanin fitina, ka zaunar da mu lafiya. Naku Akarami Mai Tilawa TV, sai na ji ku.